أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ينقوى السلام عليكم، أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Muna wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu gabaki ɗaya, ya sanya mu cikin bayan da yake ‘yantawa a kowace rana daga cikin waɗannan ranakun na Ramadan. Muna ƙoƙari ne mu yi ɗan ƙarin bayani a gurguje a dunkule akan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wanda ya ji tsoron shi zai kawo mishi mafita, wanda mun yi bayani a zaman maki da suka gabata, wanda muka gangaro muna karanta zantukar Maulal Muwahhidina Imam Ali alaihi salam akan taqwa, wanda ba laifi mu rufe karanta zantukar da ibarar da mun yi ishara da nuni ya zuwa gare ta a bahasoshin da suka gabata, wanda Imam Ali alaihi salam yake cewa inna taqwallahi miftahu sadadin, cewa tsoron Allah, inna taqwallahi miftahu sadadin, tsoron Allah shine mabuɗin duk wani abu da yake kullalle. Wanda babu shakka a rayuwarmu akwai abubuwan da muke yunƙurawa muna so mu haƙƙaƙa mu isa ya zuwa gare su, amma akwai wani abu da ya rufe ko kuma akwai wani abu da ba mu mallaka ba. Imam Ali alaihi salam yake cewa tsoron Allah miftahu sadadin, duk wani abu da yake hana ɗan adam zuwa kaiwa ga wani abu, tsoron Allah in ɗan adam ya misalta da shi zai buɗe mishi. Wanda mun yi ishara da nuni tsoron Allah da ma'anar shi cikakkiya, duk wani abu da Allah ya wajabta da duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Wa zakhiratu ma'adin, Imam Ali alaihi salam yake cewa guzuri ne na lahira. Wa itqun min kulli malaka, yana ‘yanta mutum daga kowace irin bauta. Wa najatun min kulli halaka, tsira ne daga kowace irin halaka. Biha yanjahu ɗalibu, mai nema da tsoron Allah ne yake samun najahi. Mun yi ishara da nuni da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zan azarta shi da gurin da yake zato da tsammani, zan azarta shi ta hanyoyin da baya zato da tsammani. Ba yana nuna ɗan adam ya koma gida ya zauna ba, la. Waɗannan dai hanyoyin da ya sani na zahiri na nema na kaiwa ya zuwa ga arziki, Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin shi na masanin waɗannan hanyoyin kacokar zai buɗa mishi wasu hanyoyi, zai kai shi zuwa ga hanyoyin da shi bai sani ba. Tsoron Allah ba yana nuna a daina nema ba. Imam Ali alaihi salam yake cewa biha yanjahu ɗalibu, mai nema da tsoron Allah ne yake kaiwa ga natija. Ba yana nuna saboda tsoron Allah ba mutum ya tarkata nema ya ajiye ba. Na neman nan kowane iri ne ɗan adam yake yi, in yana da tsoron Allah, wannan tsoron Allah zai taimaka mishi ga abin da yake nema. Wayan jul haribu, wanda ya guje ma matsala, kowace irin matsala ce, tsoron Allah yana taimaka mishi gurin samun natija na tsere ma matsalar da yake so ya tsere ma. Wanda muka ɗauki misali da na yi ta buga shi a zamanmu, musamman da ya zama ina so bahasi ɗin ya kasance bahasi ne da ya shafi rayuwarmu kuma ya taɓa abubuwan da da gaske muna fama da su, saboda ya zama muna magani. Ɗaya daga cikin abin da muke nema shine rayuwarmu ta yi kyau. Imam Ali alaihi salam yake cewa da tsoron Allah, inda mutum ya riƙe tsoron Allah, to wannan neman da fafatukar da yake yi na rayuwar shi ta yi kyau, to za ta yi kyau.
Wannan yana da buƙatar mu gwada. Wal haribu, mai tserewa, wa yanjul haribu, mai tsere ma wata musiba kamar talauci, maulana, da tsoron Allah kuma yana ƙoƙari da duk abin da ya mallaka ya tsere ma talauci, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa hannun shi sakamakon tsoron Allah ya ƙara mishi gudu gurin tsere ma talauci ɗin nan. Wato nalun raga'ib, abubuwan da ake nema da tsoron Allah akan samu. Mun faɗa miraran wata kiraran, addini ba yana cewa ne wai wanda baya tsoron Allah ba ba zai mallaki abin duniya ba, la. Amma ka tabbata abin duniyan da ya samu in ya haɗa da tsoron Allah to sai ya samu wanda ya fi wannan da yake ganin ya samu. Mai tsere ma musibu, ba ana cewa wani ko bai tsoron Allah ba ba zai iya tsere ma kowace irin musiba ba, kalla. Addini yana so ya ce in ma ka ga ya tsere ma musibu da matsaloli, ka tabbata da yana da tsoron Allah da waɗanda ya tsallake sun wuce waɗanda kake ganin ya tsallake. In ka ga ya iya haƙƙaƙa burace-buracen shi ta wasu hanyoyi, Allah subhanahu wa ta'ala, addini yana so ya ce ma in mutum ya ji tsoron Allah to sai ya fi saurin haƙƙaƙa su da surar da ya fi na wannan da ya haƙƙaƙa. Amma tsoron Allah kawai, kalla, dama ya zama ɗalibu yana nema, Allah zai taimaka mishi ya ƙara buɗa mishi. Ya zama haribu ne yana tserewa matsaloli, Allah zai taimaka mishi ya ƙara buɗe mishi hanyoyin tserewa ɗin. Yana so ya samu, yana sa'ayi na ya haƙƙaƙa wasu hadafofi, Allah subhanahu wa ta'ala zai saukan tsoron Allah zai taimaka mai gurin saurin haƙƙaƙa waɗannan hadafofi ɗin. Wannan anan yana ishara da nuni da ko iyanan muka tsaya daidai da ayoyin Alƙur'ani, tsoron Allah yana da rawa da yake takawa a rayuwar ɗan adam ta yau da kullum wacce muke gani a yanzu ta zahiri. Ba wani abu bane da kawai rawar shi ya ta'allaka da gobe kiyama ba, la, har a wannan duniyar ɗan adam zai zama cewa ya iya haƙƙaƙa hadafofi masu yawan gaske akan abin da yake da alaƙa da tsoron Allah. Wato tsoron Allah zai taimaka mishi gurin haƙƙaƙa hadafofi masu yawa a wannan rayuwa ɗin. Wannan kamar yadda muka yi ishara a tasirin tsoron Allah akwai na ɗaiɗaikun mutane wanda a kan shi muke magana, mun ga misalsalan shi na yau da kullum na al'ada wanda mutum ya ɗora hannun shi zai gansu. Sannan muka zo muka yi ishara da abubuwan da Alƙur'ani mai girma ya yi ishara da nuni ya zo a gare su wanda zai taimaka mana gurin mu ƙara gano tasirin tsoron Allah a rayuwar ɗaiɗaikun mutane. Ɗaya daga cikin abin da Alƙur'ani ya yi mana ishara da nuni a kai shine cewa tasirin tsoron Allah da rawar da yake takawa a rayuwar ɗan adam har a wannan rayuwa ɗin da muke gani da za mu iya rayuwa ta mata madda, bai keɓanta ga iya ɗan adam ɗin da ya ji tsoron Allah ba. La, wani yakan ci albarkacin shi, zuriya shi da 'ya'yan shi sukan ci albarkacin wannan tsoron Allah ɗin. Kamar yadda a bisa ɗabi'a da al'ada na fara wannan bahasi ɗin na tafsiri mawdu'i, na kan fara da abu na yau da kullum da ɗan adam in ya ɗora hannun shi zai gan shi, kafin ya zama mun tafiya zuwa ga ayoyin Alƙur'ani. Lokacin da aka ce wannan mutumin mai amana ne, an san shi da gaskiya da mutunci da duk wani abu da yake tattarawa yake misalta cewa eh, wannan da gaske mai tsoron Allah ne. A rayuwarmu ta yau da kullum za mu ga cewa 'ya'yan shi sukan ci albarkacin wannan fa. Akwai abubuwa da yawa da in aka san cewa wannan ɗan wane ne, wanan nan da ya sha aka san shi da tsoron Allah. Mu ɗauki misali a kasuwa. Kowa ya san shi yana da riƙon amana, yana da gaskiya. Lokacin da ɗan shi ya zo yana neman A bashi wani abu a kasuwa, za ka ga wasu za su ce, "Eh, ɗan wane ne fa, a bashi mana." Wannan wani abu ne da a rayuwarmu, musamman ma in muka kaddara cewa mahaifin ya tun yana yaro yake riƙa hannun shi yana tafiya da shi a kasuwa. Wannan wani abu ne da wannan tsoron Allah da mahaifin shi yake da shi, wannan yaron zai ci gajiyar shi. Yaushe ne zai zama cewa gajiyar nan bai ci ba? Idan ya zama cewa mutane sun gwada shi sun tarar shi baya da tsoron Allah. Amma dai a farkon al'amari zai ci gajiyar wannan mahaifin nashi. Me ya janyo ya ci wannan gajiyar? Kirki da mutuncin mahaifin nashi, tsoron Allah mahaifin nashi. Wannan kuma mu buga misalsalai da yawa a rayuwa. Bal ba ma ɗan shi ba, ko wani ya riƙa ya arrafa shi ya nuna shi ga abokanin hulɗar shi, za ka ga sun karɓe shi sakamakon menene? Kirki da mutuncin wanda ya arrafa shi ya nuna shi. Wannan wani abu ne da a rayuwarmu muna ganin so da yawa ɗa yake cin albarkacin iyayen shi na kirki. Ƙur'ani ya zo ya ƙara akkada mana wannan haƙiƙa ɗin, illa kamar yadda ya bayyana a zantukan ayoyin da muka ambata a baya. Ƙur'ani wani lokaci yana kai mu ya zuwa ga abin da mu yanzu a zahiri ba mu iya kaiwa ya zuwa gare shi ba. Kamar ƙur'ani yana ce muna ƙari akan waɗannan abubuwan da kuka sani fa na zahiri. Tsoron Allah ne yana da wasu abubuwa da tashin farko in kuka kalla ba za ku gani ba, amma akwai su kuma waƙi'i da waƙi'i ya ce, real da reality ne. In kuka yi tsoron Allah to za ku ga wannan tasiri ɗin. Haka abin da yake da alaƙa da zuriyar mutum. Alƙur'ani ya bayyana cewa ɗan adam yakan ci gajiya da tasirin mahaifan shi masu tsoron Allah. In muka ɗauki kissar Al'abdu Salih tare da Annabi Musa, wato shugaba Khidir alaihi salam, Alƙur'ani yana ba mu labarin cewa fanɗalaka hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa'abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa'aqamahu qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu kissa ɗin Al'abd Salih Khidir tare da Annabi Musa alaihi salam, cewa suka zo suka tarar da wasu ma'abuta alƙarya, suka tarar da wata alƙarya, suka nemi alƙaryar ta ciyar da su, suka ƙi su shirya musu liyafa. Suka tarar da akwai bango a gurin yana neman faɗuwa. Al'abdu Salih Khidir ya zama cewa ya miƙar da shi, wanda Annabi Musa alaihi salam yake cewa wannan aikin da ka tsayu da shi za ka iya neman lada a kan shi fa. Muhallin shahid, amsar da Al'abdu Salih ya ba Annabi Musa alaihi salam: wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. العبد الصالح yake cewa wannan bangon da ka gani na zo na miƙar da shi, ya kasance na wasu marayu a Madina. A garin akwai wasu marayu guda biyu da wannan bangon nasu ne.
Da wace ma'ana? Wa kana tahtahu kanzun lahuma, akwai kanzu da na yaran ne. Me sifara, me kima da darajar waɗannan yaran da Allah subhanahu wa ta'ala yake da buƙatar ya kiyaye musu wannan dukiyar nasu? Allah yake cewa wa kana abuhuma salihan, babansu mai tsoron Allah ne, salihin mutum ne. Saboda haka Allah ya so ya kiyaye wannan dukiyar har su kai ma'isar faɗa su fito da wannan kanzu ɗin wanda yake dai nasu ne. Me yasa Allah yake so ya yi musu haka? Rahmatan min rabbika. Allah kamar Allah yana so ya gode ma wannan aikin da baban nasu ya yi. Saboda haka yana da buƙatar ya kiyaye musu wannan arzikin nasu albarkacin kasancewar mahaifinsu salihi mai takawa mai tsoron Allah. Al'abdu salih yake ce ma Annabi Musa alaihi salam, wa ma fa'altuhu an amri, ba da umarnin kaina kaga na yi wannan aikin ba, umarni ne aka bani da ana da buƙatar yaran nan su ci albarkacin kasancewar mahaifinsu mai tsoron Allah. Wannan ayar ƙarara take ishara da nuni da cewa ‘ya'ya sukan ci albarkacin tsoron Allah mahaifinsu. Wannan kuma wani abu ne da za ka ga so da yawa Malam Bahaushe yakan faɗi wani abu mai kama da wannan, cewa ka yi abin alkhairi, ko da wanda ka yi ma bai saka maka ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo wanda zai saka ma. Tsoron Allah, ka ji tsoron Allah ko da yanzu kana gani, balantana ma ƙada'an in dai ka ji tsoron Allah da surar da Alƙur'ani ya faɗa, wacce a gurguje muka yi karambani muka bayyana, wannan yana nuna kai da kanka sai fa ka ci wannan gajiyar fa. Ba zai yi ba ne ka ji tsoron Allah da surar da Alƙur'ani ya bayyana wai baka ci gajiyar shi a rayuwar duniya ba. Ta'asirin tsoron Allah dole ya bayyana a rayuwarka. In ka ga bai bayyana ba, kamar yadda muka faɗa miraran wa tikirarin, kana da buƙatar ka caji tsoron Allahnka. Abinda Alƙur'ani yake ƙara aka dama da baka lamuni da tabbaci cewa la ba fa iya kai kaɗai ba, har da 'ya'yanka sai sun ci wannan gajiya ɗin. Wannan wani abu ne da Alƙur'ani mai girma ya yi ishara da nuni ya zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin da waƙi'iyya ɗin. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa inna Allaha la yuslihu bi salahir rajul al-mu'min wuldahu wa wulda wuldihi wa yahfazuhu fi duwairatihi wa duwairati hawlihi فلا يزالون في حفظ الله لكرامته على الله. ثم ذكر الغلامين فقال وكان أبوهما صالحا ألم ترى أن الله شكر صلاح أبويهما لهما. Wannan ruwayar muna da rai da lafiya a zama mai zuwa za mu fassara. A dunkule, Imam Sadiq alaihi salam yana so ya bayyana mana cewa wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar ta hanyar al'abdu salih ya tsirata ya kare ma waɗannan yaran dukiyarsu saboda babansu yana da tsoron Allah, ba wani abu ba ne da kawai ya keɓanci wancan bawan Allah ba, la, wani abu ne da ya haɗa duk wani mumini mai tsoron Allah. Wannan tsoron Allah nashi zai ci gajiyar shi, sannan kuma 'ya'yan shi za su ci gajiyar shi. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon shi ya sanya mu a cikin masu tsoron Allah na gaske da za mu ci gajiyar tsoron Allah nan a duniya, 'ya'yanmu su ci, kuma a gobe kiyama da mu da 'ya'yanmu mu ci wannan gajiya ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.